Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma Niger TV saman TikTok ko saman YouTube, ko waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko sauran manhajoji na sada zumunta wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta bada, kuma in waɗansu manyan al'amura sun bujuro, to ana fitowa a yi fashin baki a game da su don a waye ma 'yan Afirka kai. Malam Kabiru, barka da gabatarwa. Ban saba fitowa ba ko ran Litinin, to al'amuran ne da muka gani suke nan suke faruwa a duniya, ya cancanta ne a riƙa fitowa ana fashin baki a game da in an ga waɗansu manyan al'amura suna tunkaro duniya. Duniya tana cikin hatsari yanzu. Allah kaɗai ya san ababen da za su iya faruwa a cikin waɗannan 'yan kwanuka waɗanda za su biyo. Kamar yadda na ce muku a jiya, mun yi bayani a game da wannan kisa na Hassan Nasrallah, shugaba na 'yan Hezbollah, wanda aka kashe, wanda Isra'ila ta kashe sakamakon hari da suka kai a headquarter ta su 'yan Hezbollah. To sakamakon wannan hari da suka kai ya ritsa da shi Hassan Nasrallah, wanda ya yi shekara kusan 30, wanda shine shugaba na wannan ƙungiya ta Hezbollah. To kuma hallo akwai wanda yake da mataimakin shi ne, shine ya kamata ya ɗauki gurin shi, shi ma 'yan Isra'ila sun kashe shi. To kuma yanzu sakamakon wannan kisa da suka yi, su ma 'yan Hezbollah sun mai da murtani, sun yi ta lugudan wuta a daren yau. Isra'ila duka sansanin samaniyanta roka-roka ne ke yawo, sun ƙwaƙƙona su ma gariruwa da dama a cikin Isra'ila. Kuma Isra'ila ta sake kai musu hari, kuma ta kai ma Yemen hari, ta kai ma 'yan Huti hari. Su ma 'yan Huti sun sake mai da murtani, kuma sun ce ba za su tsaya ba su shimfiɗar da hannunsu. Su ma suka ce yanzu za su yi ta kai ma Isra'ila hare-hare. Saboda haka sansanin samaniya tsakanin Isra'ila, tsakanin Lebanon, tsakanin wannan Yemen, to wannan gurare yanzu duka in ka dibi sansanin samaniyar wannan yanki a yanzu duka wuta ce take ta yawo a nan, sai hayaki zaka gani. Duniya tana cikin hatsari. Kamar yadda na yi bayani a jiya a game da alamomi na tashin kiyama, manya-manyan alamomin tashin kiyama ne suke nema su fara faruwa, don haka mu yi washi na imaninmu. Kuma zan yi magana a game da wannan taro na Majalisar Ɗinkin Duniya, yanda muka fara bayani a game da ita wannan Majalisa ta Ɗinkin Duniya tun daga girka ta hal yau. Kuma mun yi magana a game da majalisar da aka gina bayan yaƙin duniya na farko kenan. Ka a yi maimai, waɗanda suke so su samu ƙarin bayani su diba shiri na Afirka Mafarka na jiya da na yi, duka na yi bayanai a game da shi don kan mu dawo baya. To a yau Majalisar Ɗinkin Duniya an wayi gari da kisa na Hassan Nasrallah. Waɗanda duka suka hau bisa kan teburi na Majalisar Ɗinkin Duniya a yau sun yi Allah wadare, kuma hallo sun ɗora yauni na waɗannan al'amura da suke faruwa a bisa kan ƙasashe masu faɗa a ji, kuma sun yi Allah wade da ƙasashe musamman irin su Amerika da su Horanshi da suke ɗarme ma Isra'ila gindi take abin da ta ga dama. Kamar yadda na muku bayani, mutane har yanzu bisu ganewa. Isra'ila ita take riƙe da duniya har sai lokacin da Allah ya kawo zamani, ƙarshen zamani ko ƙarshen duniya ya zo, to a lokacin nan ne fa za a fatattake su. Amma a yanzu ba Amurka take riƙe da Isra'ila ba, ba Horanshi take riƙe da Isra'ila ba, Isra'ila ita ce take riƙe da su, ita take riƙe da ƙugunsu cap, ba yanda za su yi. Don haka waɗanda suka hayo yau a teburin wannan, kamar akwai minista na harkokin waje na Malaysia da minista ta harkokin waje ta Indonesia, waɗanda duka ƙasashe ne na musulmi, da manya-manyan ƙasashen musulmi kamar su Kuwait, su Bahrain, su Qatar, su har Saudi Arabia, da ƙasashe kamar irin namu na AES, da duka ƙasashen musulmi sun yi Allah wade da al'amuran da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya, kuma da nuna kasawar ita wannan Majalisar Ɗinkin Duniya da aka gina ta don a tsaye da yaƙi bayan yaƙin duniya na biyu. To sakamakon sun ga sun gaza, yanzu suke nema a kawo sauye-sauye a game da ita wannan Majalisa ta Ɗinkin Duniya. Haka shi shugaban ƙasa na Amerika Joe Biden Yake cewa to ya dace lalle a ba 'yan Afirka wata kujera guda biyu a cikin Security Council na Majalisar Ɗinkin Duniya, amma kuma ba su da inci na veto. Veto shine wanda kamar ƙasashe biyar kaɗai suke da shi a Majalisa ta Ɗinkin Duniya, su ne ƙasar Amerika da ƙasar Rasha da ƙasar Faransa da wannan ƙasa ta China in ya so da ƙasa ta Ingila. Wayannan ƙasashe guda biyar su kaɗai suke da inci na veto. Veto shine waɗanda in ba dukansu waɗannan ƙasashe guda biyar ba wanda suke da wannan inci na veto kin wannan suka ƙaddamar da ƙuduri gaba ɗaya, to kuma ba za a ɗauki wani mataki ba. Kenan don haka shi yasa kuka ga abubuwan da suke faruwa yanzu a duniya. Saboda ƙasashe guda biyar a cikin duk waɗannan ƙasashen duniya su kaɗai suke da veto. To shi yasa sai yanzu su waɗannan manyan ƙasashe suke gani ya dace yanzu a ƙara faɗaɗa shi wannan inci na veto kin wannan. To amma kamar ƙasa ta Faranshi ita ma tana gani ya kamata a rage masu wannan inci na veto kin, a rage musu fawa. To ita ma wannan ai wata siyasa ce da wani makirci ne suke so su huddo, ba wani abu ba. Ba wai dan suna son wai waɗannan ƙasashe da suke ma mulkin mallaka ba ne ko suke dannewa. A'a, saboda sun ga yanzu duniya tana nan tana sakewa. Kuma Majalisar Ɗinkin Duniyan daman ba abin da ya kamata yanzu a ce ta yi, ya kamata a ce ta ɓarke ta watse saboda ba ta da amfani. Haka wannan minista na harkokin waje na Malaysia ya ce ba ta da amfani a yanzu. Da ƙasashe da dama waɗanda suka hau wannan teburi sun ce ba ta da amfani, gara a wargaza ta ma. Saboda yanzu abin da yasa suke yunkurin a ba Afirka mazamna a cikin shi wannan Security Council kin nan, saboda suna gani Afirka yanzu tana nema ta kuɓuta, suna bin wannan hanya na manufa na su Rasha da sauransu, kuma Rasha da China da waɗannan ƙasashe wanda suke tattare da su suna nema ƙarshen ta in tahiya ta yi tahiya gaba ɗayansu su ɓarke, su ma su je su wata ƙungiya wadda za ta yi kamar gashi da suna za ta yi kishiya da ita da wannan ƙungiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ko ɓarke duniya. Tunda wannan Majalisar ta Ɗinkin Duniya ba abin da za ta tsinana. Haka wanda minista na sadarwa, wannan minista na harkokin waje na Malaysia ya ce a gaban idanmu, ya ce a nan, ya ce Isra'ila, wannan kin wani minista na Isra'ila ya zo ce ciccira ita wannan charter kin, ya ciccira kundin tsarin na Majalisar Ɗinkin Duniya, ce ba wanda ya isa ya zo hana su su je su kashe 'yan Palestine. Ya ce kuma muna kallo da idanmu, kuma mu ce wai wannan ita wata majalisa ce wadda ya kamata a kimanta ta. Ba yau batun da aka gina ta kullun surutai ne ake yi, kuma kullun mulkin danniya ne ake da mulkin mallaka. To don haka suke gani ya kamata a kawo sauye-sauye. To wayannan ƙasashe azzalumai ba za su yarda ba. Duk wani abu da kuka ji sun ce na sauyi, to wanda za su ƙara gani yadda za su yi cutar da wayannan ƙanƙanan ƙasashe ne waɗanda ba su da ƙarfi na soji. To don haka kenan 'yan Afirka ma ni ban gaba miye suke, menene Majalisar Ɗinkin Duniya take tsinana musu. Babu abin da ake tsinana mu da ita da babu duka uwa su ɗaya. Da ita da babu yau wannan ƙasashe inda za a ce gaba ɗayansu su yi tawaye su bar waɗanda suke da veto kin su zo su riƙa zamana suna Majalisar Ɗinkin Duniya, da su da kansu za su sake manufa, saboda sarkin yawa ya sarkin ƙarfi ƙarfi. Inda duk waɗannan ƙasashe za su taru, to wata ran ɗan adam cin kanshi sai ka gani akwai wani lokaci da dabba sai ka gani tana dubara, amma ya ga ɗan adam ya gaza dubara. Tunda kun san wannan Majalisa ta Ɗinkin Duniya ba ta kare hakkin ɗan adam, da sunan ta kare hakkin ɗan adam ta tsaye da yaƙi aka gina ta. To amma a yanzu ga abin da yake faruwa, kusan shekara nawa da aka gina ta, shekara kusan 81 a yanzu da aka gina ta, bayan yaƙi da take haddasa a duniya, babu waɗansu yaƙi da Majalisar Ɗinkin Duniya take tsaidawa. A gaban 'yan Afirka aka kashe Kadafi, me suka yi? Wannan zancen Kadafi ma an mance da shi, babu wanda yake kashi a bisa kan teburi na Majalisar Ɗinkin Duniya. Shekarar da Kadafi ya zo nan ga ya yi magana a Majalisar Ɗinkin Duniya, ya ce a ba 'yan Afirka, ya ce diya, ya ce saboda bauta da suka yi, kuma ya ce ba ta da amfani ita wannan charter kin, wannan kundin tsarin na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya kama shi ciccira shi. To wannan shekara da za ta zo bai dawo ba, sun kashe shi. To amma yanzu Isra'ila a gaban idansu Isra'ila za ta kama wannan kundi na tsari na Majalisar Ɗinkin Duniya ta ciccire shi, saboda su suke riƙe da duniyar. Kamar yadda nake faɗi muku, Amurka kanta tana jin ciwon abin da ke faruwa a Gaza.
A Palestine, amma ba yanda za su yi saboda Isra'ila uwan gidansu ne. Duk waɗanda suke fashin baki suna a Amurka ta ɗarme mata gindi, Amurka wallahi ita kanta tsoron Isra'ila take, ina mai tabbatar muku da haka, saboda a cikin Amerika nake, kuma duk wani wanda yake neman mulki a Amerika sai ya samu goyon bayan Yahudu, kuma sai an kai shi wannan Jerusalem kin nan, sai an kai shi birnin Kudus, ya tahi gurin wannan katangal wannan inda suke sallah nan, sai ya je ya yi sallah. In ba haka ba, ba za ka ci ba zaɓe. Yanzu Kamala Harris in tana so ta ci zaɓe sai an kai ta can. Donald Trump dama ya saba tahiya gidan shi ne, tunda shi ya maida ita Jerusalem ta kasance capital, ta kasance ita ce babban birni na Isra'ila, wanda kuma na Palestine ne. East Jerusalem kin nan na Palestinawa ne, amma Trump da ƙarfi da yaji ya maida ta a hannun su Yahudawa saboda neman fitina. To kun gani, to a yanzu wannan kisa da suka yi, suna jire ne Iran ta shigo, suna ta provoking kin Iran ne. Iran ce suke tsokala faɗa, suna tsokalar ta faɗa. To Iran har yanzu dai ba su ce komi ba, ba su huto ba suka ce ga matakin da za su ɗauka. To amma a yau su ɗan Hezbollah sun kai hari, har ma sun samu sun bugi wannan abin da yake kariya ga kamar in aka jefa wannan makami mai linzami wanda yake kaɓe shi. Saboda 'yan uwa sun yi ta ƙorafi, sun ce gaskiya Malam Abubakar kana sa Faransanci a cikin mu ban maganiya, wayansu su ce ka bar sa English. To wataran wayansu kalman da zan haɗi wataran da baki ne, saboda aka ce sabo wani bi shi ma mugun cuta ne. Duk da yake muna so mu huta daga ƙarƙashin wannan mulkin mallaka, ko daga harshen ma mu bar aiki da harshen su mu riƙa yi da namu. To amma sai sannu sannu. Kenan ƴan uwa wanda suka yi korafin nan a cikin comment, ina fatan wannan kun fahimci yanzu abin da nake nihi, kuma dan in ce muku da na samu duka saƙonku na korafin da kuke a game da ina ɗan sa wannan Faransancin nan, in ɗan daina, in ɗan riƙa wannan. To a yi haƙuri in an ji na sa, tunda wani ce a ai ga ɗan uwa ma Muhammad Ataka har in ya sa Faranci ma sai ya ce astaghfirullah. To kenan ɗan uwa mai maganar wannan, na ji wannan bayani naka, kuma insha Allah za a yi ƙoƙari a gyara a gaba a jeho turancin, kuma in an jeho a karɓi uzurin mu. To dan haka kenan in na jeho turancin wata ran, ko ku 'yan Najeriya buku ji, su 'yan Nijar suna jin Faransancin. To kenan a muna haƙuri. To wannan shine abubuwan da suke faruwa. To wannan Iron Dome kin nan shine wanda yake kamar wannan gashi da suna mi zan kwatanta a Hausa, wanda yake kaɓe dai kamar in an jeho wani makami mai linzami, shine missile, in an jeho ta, to shi wannan kin shine yake kaɓewa, kamar irin wanda Rasha ta ba Niger, wanda yake kakkaɓowa. To don kenan wannan shine na tsaron sansanin samaniya. To sun dake shi, 'yan Hezbollah sun daki, sun lalata wani na abin ne na Isra'ila. To Isra'ila tana da yawa wanda Amurka suka je suka hahaƙa musu su, wanda kuma yawancin system kinshi na tsaro iya a haɗuwa ne da wannan system na tsaro na Amerika. To abin zai ta bani wahala yanzu tun da wa'yansu kalmomin sai na ɗan tattaro kenan yanzu, saboda 'yan uwa waɗanda suke ƙorafin wannan. Dan haka kenan sun wannan sun tarwatsa guda, kuma sun ce za su ci gaba da yi, kuma yanzu za su ɗora sabon leader, sabon shugaba na Hezbollah za su naɗa shi. Kenan kun gani wayannan duka alamomi ne na tashin kiyama, wanda daman manzon Allah ya ce in duniya ta zo ƙarshe fitintunu za su yi yawa. Ya ce kuma sansanin samaniya za a ga ya cika da hayaƙi, waɗansu suka ce shine addukhan kin, hayaƙi ne za a yi ta gani, kuma za a riƙa ganin tsuntsaye suna faɗuwa daga sama, mutane a kwankwance duk sun mutu. To wannan menene tsuntsayen da suke faɗuwa daga sama? A wancan lokaci ba a san jirgi ba, kenan jirage ne za a riƙa halbowa suna faɗuwa. Da haka zaka fassara wannan hadisi. Wannan kuma addukhan da ake cewa sakamakon lugudan wuta da za a yi ta yi, hayaƙi iya tashi a sama, hayaƙin wannan zai lulluɓe sansanin samaniya ta ga ko ina. Wannan wai kamar so mun taɓa ne kafin al'amuran ne wanda ake ce ma apocalypse, kafin apocalypse kin ya zo, ko wannan yaƙi da za a yi na addinai wanda shine Armageddon, wanda na ce muku iya cikin abin da ake ce ma eschatology, shine ilmu akhir zaman, ilimi na ƙarshen zamani, lokacin da duniya ta zo ƙarshe.
To waɗannan su ne ababen da yanzu muke nan muke rayuwa a samansu. Duniya ta kusa zawa ƙarshe. Su Kiristoci, kamar yadda na ce muku, abin da yasa ba sa so duk abin da ya taɓa Isra'ila, Isra'ila ta musu wankin ƙwaƙwalwa cewa saboda su Allah ya zaɓe su, su ne wanda Allah ya zaɓa. Kuma duk wanda yake son hushin Allah ya taɓa shi, to ya taɓa Isra'ila. Don haka su shi yasa kuma da suke nuna cewa su Allah ya zaɓe su, kuma akwai wani alaƙa tsakanin su na Bible kin wannan da suke cewa, kuma su kuma Kirista suna so Annabi Isa ya huto saboda wahalar su ta tsaya ta ƙare. Shi yasa kenan. Amma yanzu in suka kama ma Isra'ila, to Isra'ila yanzu ta yi wannan duka fasadin da sauransu, to su kuma a lokacin nan ne Annabi Isa zai sabko. In Annabi Isa sabko, zai tsamar da su daga bala'in da ake, su Kirista wanda suka yi imani da shi zai tsamar da su, sauran kuma hallo shikenan, in ya so su a bar su cikin wannan fitina. To su kuma yanzu waɗannan Yahudawa abin da suke yin wannan yaƙi ne suke na addini. Don haka Majalisar Ɗinkin Duniya bata isa ta tsaida su ba, Amurka bata isa ta tsaida su ba, ba wata ƙasa ta duniya da ta isa ta hana Isra'ila ta yi lugudan wuta ta kakkashe waɗanda ta ga dama, saboda suna gani ba su da amfani. Wannan su ne wannan aƙidar su ce a Ƙur'ani, laisa alaina fil ummiyina sabil, ba wani abu ba ne a gurin Yahudu. Sun kashe annabawan Allah ma, annabawa nawa suka kashe? A sun kashe annabawa. Da haka kenan ba wanda mutane wanda ba su kai matsayi na annabawa ba za su ga wani kima su, wanda ba su ga ba kimar annabawan Allah ma sun kakkashe su, barantana wanda ba annabawa ba. To yanzu so suke wannan Labanan kin su ƙwace ta. Ai tsokana ce suka yi, suna so Iran ta shigo. In Iran ta shigo kuma su tilasta Amurka dole he ta shiga, dole NATO he ta shiga, 'yan horon shi 'yan waye duka su shiga. Su kuma yanzu ƙasashen musulmi su ma sun ce ba za su shimfiɗar da hannu ba, irin su Malaysia, su Indonesia, duk sun yi magana, sun ce ba za su rumtse ido ba. Shi ma hakan ga wannan Erdogan, shugaban ƙasa na Turki, ya ce lokaci yayi wanda ya kamata musulmi su haɗa kansu. Lokaci yayi na ayi huto na huto, kamar yadda na ce muku dama in tahiya ta yi tahiya, shi Erdogan zai huta daga cikin NATO ne, saboda Erdogan, Turki ita ce wadda take da wadda ta yi duka wannan ƙasashe na NATO. America ita ce wadda ta yi sojoji da yawa. Daga America sai Turki ita ce ƙasa ta biyu wadda take da yawan sojoji a cikin NATO. Kenan in Turki ta huta daga NATO, NATO ƙarhinta ya rage. To don haka kenan Turki in ita ma in aka ci gaba wannan yaƙi na Gabas ta Tsakiya zai sa Turki ta huta, saboda addinin su iya gaba da wannan abubuwa na NATO, huta za su yi. Yanzu shine nace muku a lokacin nan ne za a haɗa kai na musulmi, da 'yan Shi'a, da 'yan Sunna, da 'yan duk wata ɗariƙa da ka sani ta musulunci. In musiba ta yi musiba, bala'i bala'i, duka za a haɗa kai. Duk wanda ke gani ba za a haɗu ba, za a haɗu. Ƙarshen duniya ya zo, duka musulmi wanda ke cewa la ilaha illallah shine dan uwanka, babu ruwanka da wani aƙida. Aƙida daman duka siyasa ta kawo ta, kamar yadda na muku bayani, duk siyasa ta kawo ta. To yanzu an kai in fitina ta yi fitina, kamar yadda manzan Allah ya bayanin fitintunu da za su taso kamar duhu na dare, ƙarshen duniya, yaƙe-yaƙe, kisa, wanda aka kashe bai san ba dan me aka kashe shi, wanda ya kisan bai san ba dan me ya kisan. To wannan lokaci ne a cikin shi ne muke a yanzu. Kuma shine addu'ar da za mu riƙa yi kullun, shine Allahumma inna na'uzu bika minal fitan ma zahara min hawa ma batan. Mu roki Allah ya tsare mu daga wannan fitintunu na ƙarshen zamani. Muna gak da manya-manyan alamomin tashin kiyama su fara fitowa. To su suna nema yanzu su yi wannan masallaci na uku na Yahudawa, shine wanda ake ce ma Jerusalem Temple. Masallaci na uku shine ake ce ma Jerusalem Temple, the third temple, wanda Annabi Suleiman shi ya gina shi karan farko. A lokacin nan waɗanda suke ake ce ma 'yan Babylon suka zo suka kashe shi. Bayan sun rusa shi, Yahuda suka sake gina wani. Da suka gina wani kuma hallo, waɗanda ake ce ma Crusader, waɗanda Romawa ne Kiristoci, suka zo suka kashe wannan ɗaki na biyu da aka gina. Yanzu shine sai rabin katangan ne ɓangare guda ya saura wannan na katangal. Duka a rusa shi, sai katanga ɓangare guda wanda ya saura. To wannan katangal kuma ita kuma a samanta ne wannan masallaci na Ƙudus yake. To yanzu masallacin Ƙudus kin ne suke so su taɓa dan su yi wannan temple kin na uku. Shi yasa suke so sai sun kare da waɗannan ƙasashe na musulmi. Su abu ne na addini suke. Don haka kar ku taɓa tsammani, ina mai rantse muku da Allah, ba wata ƙasa ta duniya Da ta isa ta tsaye da Isra'ila, Banu Isra'ila su wannan ƙasashe su yi ta musu lugudan wuta. Ba wanda zai tsaye da su. Amurka bata iya, Amurka tsoron Isra'ila take. Ina gaya muku, ba wai Amurka ba take ɗarme musu gindi, Amurka kanta bata son yaƙin. Suna cewa su bar tsokanar Iran, su bar tsokanar Iran. Sun san da su kuma yanzu da ƙarfi ne suke so su sa Amurka yaƙi. Inda Amurka tana so, aida da gudu za ta je ta bigi Iran. To su suke so yanzu ba sun kashe shugaban ƙasar Iran ba? Wa ya kashe shi? An kashe Ibrahim Ra'isi. An zo an kashe wannan, gashi da suna wancan Haniyyakin nan, shugaban ƙasa na Hamas, wannan shugaban Hamas. Shugaban Hamas, an kashe shugaban Hamas. Yanzu sun kashe Hassan Nasrallah. Yanzu ɗauki ɗaya ne suke wanda suna so da ƙarfi sai Iran ta shigo saboda Amurka ta shiga. To kun gani? To yanzu wannan shine abin da suke so kenan. In Iran ta shigo su gani, yanzu suna ta kwatanta Iran ne saboda suna shakku Iran tana da bata da makami na nukiliya, kuma Iran tana da. Lokacin su kuma Iran suna da wata aƙida da suke bi na ladabi wanda ake ɗora su, wanda Ayatollah Khomeini wanda yake shi tunda harakoki ne suke na addini, kuma addini shi yake saman siyasa a Iran, saboda shugaban ƙasa bai isa ba ya zartar da wani abu sai Ayatollah Khomeini ya ce wani abu. Ayatollah Khomeini shine mai iko na ƙololuwa a Iran, kuma malami ne. Su kenan kun ga abu na addini ne suke yi su Iran, abu ne suke na addini wanda shugaban ƙasa kawai ya je abubuwan shi ne na siyasa da sauransu, amma duk wani babban al'amari da za a ɗauka na zartarwa, to Ayatollah Khomeini shi yake yi. In Ayatollah Khomeini ya ce shugaban ƙasa kale abu, ba zai yi ba, saboda shi yake saman shi. Malamai a Iran su suke saman 'yan siyasa, ba kamar sauran ƙasashe na musulmi ba. A Iran malami na addini ya yi wanda yake ɗan boko ne daraja a bisa kan karaga ta mulki, wanda shi yake jagoranta duk wani abu da za a yi. Ku 'yan boko ku je ku yi bokon ku, in kun kare kun kawo mu latija, mu za mu muku hasashe, za mu hango ayoyi na Qur'ani, abin da aka ce kaza kaza, mu ce to azartar ko mu ce ka azartar. Shi yasa kuka ga Iran ta zama inda take tun daga revolution da aka yi na 1979. To wannan shine. To Ayatollah Khomeini har yanzu bai ba magana, har yanzu bai ce komai ba. Kuma su yanzu na ce muku akwai sojoji waɗanda su sojojin Mahadi ne, suna nan suna jire Ayatollah Khomeini kawai ya bada oda. Akwai sojoji waɗanda ake ce musu Al-Qudus, wanda za su je su yi liberating Jerusalem, amma kuma sun san akwai Almahadi iya fitowa. Kamar yadda na ce muku, Mahadi na 'yan Shi'a daban yake da Mahadi na Ahlus Sunna. Shi mahadin 'yan Shi'a in ya fito, to ko da yake a yanda suka rawaito ba daidai ba ne wannan, ya saba ma duka bayani na mahadi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. To kenan mahadi na 'yan Shi'a da na 'yan Ahlus Sunna ba ɗaya ba ne, amma mahadin guda ne duka, kuma da na 'yan Shi'a da na 'yan Ahlus Sunna, shi dai mahadin na musulmi ne. Kuma manzon Allah ce zai fito daga cikin zuri'a shi, shi ma sunan shi Muhammadu, kuma sunan baban shi Abdullahi. Manzon Allah ce zai samu suna irin na nawa, kuma zai samu suna irin na ma'aikina. In ya zo kuma hallo, shi zai zo ya kawo ya sake al'amarin musulmi, ya haɗa kan musulmi, babu ɗariƙa, babu kowace irin ɗariƙa, kawai sunanka musulmi, ka ce la ilaha illallah, ya gama musulmi, nasara da baƙi da balarabe da kowane musulmi na ɗan Ashiya da gaba ɗayansu, duk wanda yake ɗaukan kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, za su gamu ne su tunkari wannan ƙalubale wanda yake su ne Yahudawa. Abin da zai faru kenan. Wannan shine ake ce ma eschatology, ilimin akhir zaman. To wannan abubuwan da suke nan suke faruwa, muna zuwa ne gak da manya-manyan alamomin tashin kiyama su fara afkuwa. Yanzu su Yahuda kafin su yi wannan tamfilkin, wannan masallacin, sai sun samo wata saniya, kuma saniyar akwai irin ƙididdigu da ake so a ga ta cika, kuma ta kasance ja, kamar yadda ta zo a lokacin da suka yi saɓo, Allah ya umarce su ya ce su nemo saniya. Wanda Annabi Musa ya ce lokacin da Allah ya ce to ka ce musu su nemo saniya. Wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi ha inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara. Allah ya umarce ku na ku yanka saniya. Shi yasa aka sa ma wannan sura sukutun Suratul Baqara. To kenan yanzu wannan saniya sun samo ta a nan ƙasa ta America, a Texas, jas saniyar wadda ta cika duka ƙa'idodin da suke so. Yanzu tunda in an same ta za a yi sacrifice kin kafin a yi wannan shi wannan masallacin. Shi kuma kafin a yi shi sai an kashe wannan ɗaki wanda yake masallaci na birnin Kudus. To ana cewa za a taɓa wannan, duk musulmi shiga za su yi, babu ahalas sunna, babu ɗan Shi'a, babu ɗan ɗariƙa, babu ɗan Nakshibandi, babu ɗan Alƙur'ani, babu ɗan wane ne, Duk wani zai mai da duk wannan aƙidu dama ce ta bada duka wannan faɗa da ake na yaƙe-yaƙe na wani aƙida, na wani waye, na siyasa, duka za a mai da shi de côté, a komo kawai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, duka musulmi. To a lokacin nan ne da su Kirista waɗanda suke Orthodox, Kirista na ainihi wanda suke bin tsari na Annabi Isa, waɗanda a yanzu waɗanda ake cewa Orthodox su ne 'yan Rasha. Yanzu kuma kun ga Rasha tana tare da duka ƙasashen musulmi, Rasha tana tare da duka ƙasashe wanda ake zalunta. Don haka muna nan gak da alamomin tashin kiyama ne. Don haka shi yasa muka ce AES, Rasha ita ce shuwakinku fiye da duka waɗannan ƙasashe wanda suke tare da Yahudu. Su ma waɗannan ƙasashe da suke tare da Yahudu ba wai su suka ɗarme ma Yahudu gindi ba, yaran Yahudawa ne. To wannan al'amura da suke faruwa kenan. Kenan waɗannan kwanaki da za su zo kwanaki ne masu hatsarin gaske. Allah ya kare ƙasashenmu na musulmi, Allah ya kare waɗannan bayan Allah na Palestine, Allah ka ƙarshen wahalhalun da suke gani. Saboda in kana kallon abin da ke faruwa ga wannan Palestina, in dai kana da zarra ta imani sai kai kuka, sai kai kwalla. Me zarra ta imani. Amurka da yawa ba sa son abin da ke faruwa a Isra'ila. Suna hutowa, suna march, suna zanga-zanga. Akwai jami'o'i da dama waɗanda suka rihe sakamakon abin da ake ma Falasɗina musulmi, kuma Kirista ne a nan Amurka. Kalka ce duka Amurka ce bata son wai musulmi ko bata son kaza. Amurka babu wata ƙasa wadda ake musulunta a duniya kamar Amurka. Kuma babu wata ƙasa wadda ake ba musulmi incin shi kamar Amurka. Ba wani wanda ya isa takura maka Amurka dan ka zalunci musulmi ma a nan Amurka, za ku tafi kotu saboda ya ce maka kakkai sallah a gurin aiki ko wani, in ka kai shi kotu za ka ci case kuma za a baka mulamulai. Don haka Amurka suna kare hakkin waɗanda suke musulmi ko wanda ba musulmi ba, ko wanda yake addini ko wanda bai addini, wanda ya ce zai je yayi arman jinsi ya je abin shi, wanda ya ce duk abin da kace za ka yi, su doka ta bada a kare ka. Wannan ita ce Amurka. To don haka duniya tana cikin hatsari. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da roƙa ma ƴan uwanmu da suke wannan Gabas ta Tsakiya Allah hudda su daga cikin wannan fitina. Amma muna gak da manya-manyan alamomin tashin kiyama su fara. Insha Allahu kenan zan dakata a nan, sakamakon daman na huto ne zan dain ɗaya wannan ɗan tsokaci a game da wannan al'amura da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Insha Allahu in aka samu dama ko gobe ko jibi kuma za a ci gaba a ɗora bisa kan al'amuran da suke faruwa a duniya, musamman a Gabas ta Tsakiya. To Allah sa mu dace, mu ci gaba da addu'a, Allah kare mu daga fitintunu na zamani. Allahumma inna na'uzu bika minal fitan ma zahara minha ma batan. Allah ka kare mu daga fitintunu na bayyane da na ɓoye. Duniya tana gaka da karewa. Mu yi washi na imanin mu. To Allah ka sa mu dace. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai in kuma wani karan in wa'ansu al'amuran sun bujuro za mu ci gaba insha Allahu, musamman a game da wannan taro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Al'amura za su ci gaba da faruwa kuma insha Allahu ko kabin ladin zan huto in Allah sa muna cikin masu rai, za a yi fashin baki a game da al'amuran da suke faruwa yanzu a duniya. Saboda wannan yaƙi da muke gani yanzu ba al'amura ba ne waɗanda suke da kyau, sai dai mu roƙi Allah ya kare mu da waɗannan fitintunu. To assalamu alaikum.